Yasa hadisi ya tabbata a ainihin wato a Sunani Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa: as-sawmu yawma tasumuna, wal fitru yawma tuftiruna, wal adha yawma tudahuna ko yawma yudahuna. Al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, yayi sharhin wannan hadisi, yace Annabi ya ce azumi shine ranar da kuke azumi, sallah ita ce ranar da kuke sallah, haka layya ma ita ce ranar da kuke layya. Da ya zo ƙarƙashin wannan hadisin ya ce abinda Annabi yake nufi shine azumi shine da ranar da mu'uzamun nas, mafi yawancin mutane suka yarda yau an fara azumi. Dan Allah waɗanda suka saba wannan ka'idar su je su karanta Ma'alimus Sunan, sharhi ne na Sunan Abi Dawud na al'imamu Abu Sulaiman al-Khattabi, babban malamin hadisi ne, duk duniyar musulunci ta yadda malamin hadisi ne. In yi magana akan hadisi ba wani wanda ya isa ya sha gabansa a wannan zamanin, wallahi babu shi. Ya ce abinda magana take nufi kenan, as-sawmu yawma tasumun, azumi shine ranar da mafi yawancin mutane suka yi da yau azumi, sallah ita ce ranar da mafi yawancin mutane suka yi da yau sallah, haka layya ita ce ranar da mafi yawancin mutane suka yi da yau sallah. To dan Allah, da mu da su Murtala Asa da suwaye suka fi yawa? Mu ne muka fi yawa. To a ka'idar wannan hadisin dole su dawo su bi abin da Sarkin Musulmi ya faɗa, tunda su ne mafiya karanci. Ban gane ko kun fahimta ba. A ka'idar wannan hadisin dole su dawo su bi shi, haka malamai suka ce. To amma mutum sai ya zo ya ce shi bai yadda ba, shi an saba wa sunna. A ina aka saba wa sunnar? A Zamfarawa ne da Sakwatawa. Wallahi ka ji tsoron Allah anka. Zamfarawa ne da Sakwatawa. Kai ka tona kanka asiri, da ma shiru kai. Eh, ciyaman da shiru yayi da yafi masa alheri. Yanzu ka ga ya tona kansa asiri. To Murtala da yayi. To wannan shine. Saboda haka magana ta gaskiya jama'a, shine abin da malamai suka tabbatar cewa mafi yawancin mutane idan aka sanar cewa yau azumi, yasa malamai suka ce da a ce yau mutum zai ga wata, tabbas ya gani, from all indications ya ga wata, ko ta ina ya tabbata lafiyarsa kalau, hankalinsa ɗaya, idansa ba yana ba komai, ya gani tangaran, sai zo ya faɗa, sai aka ce ba a yadda ba. To a ƙa'ida zai tashi da azumi shi a karan kansa ko ba zai tashi ba? Ba zai tashi da azumi ba. Yes, ba zai tashi da azumi ba. Saboda me? Saboda ka'idar wancan hadisin, a saumu yawma tasumuna. Tunda ba a yadda ba, ai kaga kowa ba zai ɗauki azumi ba kenan. Yanzu kaga shi kaɗai zai ɗauka ko? To ka'idar shi ma ba zai tashi da azumi ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Sai ya jira sai an yi sanar gaba ɗaya cewa eh to yau an yadda an ga wata, to shi ma sai ya tashi. In ya so jiya sai ya kame bakinsa kar ya azumi, amma tabbas ba zai tashi da azumin Ramadan ba. Shi yasa abin ba da molanka jama'a ake yin sa ba fa, ko kuma da ra'ayi kawai na ga kaza ya dace. In aka bar shari'a cewa kawai na ga ya dace, ai za a shigo da hayaniya da bankaura a cikinta da yawa. Shine matsalar. Kowa sai ya dinga ganin cewa abin da ya dace ne za a yi, to shikenan duk abin sai ya zama rudani. Amma daga lokacin da muka yadda abin da shari'a ta ce, malamai suka ce shi za a yi, to za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba? Za a zauna lafiya.